Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 100. Daga kai dai ta kalle sa, da ta san sanda ya shigo ciki ba, a waje ta basa. Ya zo na kusa da ita, ya ƙasa da murya ya ce, "Ya yake sakawa?" Dariya ya bata, ta amshi bead ɗin a hannunsa ta ce, "Ai sai mun koma Najeriya." Ya ce, "No, ina so in gan shagogon matata." Ta yi murmushi ta sauka daga kan gadon za ta shiga ban ɗaki. Ya riƙo ta ya ce, "Ina za ki?" Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Bathroom in saka waist bead ɗin mana." Ya ce, "A'a, a nan za ki saka." Ta ce tana kallon sa. Sakin ta ya ce, "To tafi." Ta yi murmushi a hankali ta ce, "To ya haƙuri, zan saka a nan." Sauke idon da ta yi har ta fara cire doguwar rigar jikinta, sai kuma ta tsaya don iya wuya ne kawai a jikinta. Ta ga ya miƙe ya jawo ta kusa da shi ya fara cire doguwar rigar da kansa. Lumshe ido ta har ya sauke rigar daga jikinta, ya riƙe daga ita sai pant da brassiere. Ya duka ya kissing cibiyarta, saura ƙiris ta faɗa jikinsa, jin lips ɗinsa a cibiyar ta. Kuma ta ƙi buɗe idonta, tana jin kamar ta nutse ƙasa. Yi ƙasa da murya, Hassan yana duƙe a gabanta, ya ce, "To ya ake sakawa?" Ta yi shiru idonta a lumshe. Yana kallonta da idanuwansa da suka canja launi, a hankali ya ce, "Jidda." Ta buɗe idanunta a hankali, kamar mai raɗa ya ce, "Ki saka mana in gani, please." Ba ta yadda sa da ido ba saboda kunya. Ta mishi waist bead ɗin a hannunsa, ta fara sakawa a ƙugunta. Shi ya taya ta ta gama zagaye bead ɗin. Daga ƙarshe suka gama sakawa. Waist bead ɗin ya zauna ɗas-ɗas a ƙugunta, kamar an jera su ɗaya bayan ɗaya. Shi dai kallonta kawai yake babu ko ƙiftawa, don wani irin shape ne mai bala'in kyau take da shi, da wasu miƙaƙƙun ƙafafuwa. Ga hips ɗinta daidai yadda ake son na mace. Uwa uba ɗamammen ciki da cibiyarta mai ɗaukar hankali. Ita dai kanta na ƙasa don ta san ƙare mata kallo yake yana duƙen a gabanta. Ya kai hannu yana wasa da bead ɗin, sai kuma ya miƙe ya jawo ta jikinsa, ya ƙasa da murya ya ce, "Allah ya miki kyakkyawar halitta Jidda, ke mai kyau ce." Ta rufe fuskar ta a faɗin ƙirjinsa, Hassan na idonta a lumshe, ta ce, "Thank you, my prince." Yana magana a hankali ya ce, "Za mu je swimming pool?" Tura baki ta ta cewa komai. Ya zaunar da ita a gefen gado ya cire mata brassiere. Tana ganin haka ta yi maza ta juya masa baya tana kare ƙirjinta. Ya ɗago ta ya ce, "Me yake ɓoyewa? Dama ba nawa ba ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kunya nake ji, please." Murmushi ya ce, "Kunyan mijinki?" Bai jira me za ta ce bai manna mata kiss. Sannan ya miƙe ya ɗauko bikini da ya siya mata ɗazu. Ta murere ce ta ce, "Don Allah ka bari zan saka da kaina, please." Ba kuma ya saka ta ce haka ba, sai dan ta san zai iya cewa shi zai sa mata. Hakan kuma yana nufin zai mata tsirara kenan gaba ɗaya. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Okay, bari in jira ki a waje." Sai kuma ta ce, "To haka zan fita kawai da iya shi?" Ya ce, "Wa zai ganki banda ni? Iya mu kaɗai ne a nan ai, ba wanda zai gan mu ko da kin fita bakin ƙofa." Gidan a gaɓar ruwa yake. Shiru dai bata ce komai ba. Ya miƙe cire rigarsa da dama bai sa botir ɗin ba. Ya fita zuwa inda swimming pool ɗin yake. Ya kwanta akan sunbed yana jiranta. Kasa fita Kalisa ta yi bayan ta saka bikini ɗin da aka yi da 'yan siraran zarurruka saboda wani azababban kunya. Ta ya za ta iya zuwa wajensa da wannan abin? Gwara ma pant da brassiere akan ɗan iskan bikini ɗin nan. Ko ba kuma za su suturta ka, amma ban da bikini ɗin nan. Tana ta tsaye sai gashi ya taho bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon ta babu ko ƙiftawa. Ta yi kyau da ban sha'awa a cikin bikini ɗin, ga hasken rana da yake haska jikinta. Ko ɗigon tabo babu a fatar da yake wani irin ɗaukar ido. Ya ƙarasa har gabanta ya ɗago kanta don sun da kai ta da ta gansa. Suna haɗa ido ta ji gabanta ya faɗi sosai. Bata san sanda ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ba ta limshe ido. Ya zame hulan kanta a hankali ya cire ribbon ɗin gashinta. Sai ga gashin ya sauka har kusan bayanta. Ina riƙe da hannunta suka fita zuwa frontier ɗin inda pool ɗin yake. Ta makale jikinsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Idan akwai sanyi fa?" Kamar mai raɗa ya ce, "Babu, ruwan ɗumi ne ma da shi, my lady." Shi ya fara shiga ruwan sannan ya juya ya miƙa mata hannu yana kallonta. Ta sauke idon da ta shiga ruwan ita ma, ai ta ji sa da ɗumi sosai maimakon sanyin da ta yi tunani. Rungumo ta yi a jikinsa, ita kuma ta yi wrapping hannunta a bayansa tana kallonsa. Kuma wai kamar wanda ake controlling ganin irin kallon da take masa, ya haɗe goshinsa da nata cikin sanyin murya ya ce, "I love you so much, Jidda." Yana faɗin haka ya fara kissing ɗinta a hankali. Ta manne a jikinsa suna rungume da juna cikin ruwa. Maimakon swimming da ya ce su yi, sai ya bige da wani abin daban a pool ɗin. Ba ta hana shi ba duk da zare igiyar bikini ɗin ƙirjinta da ya yi. Sai ma ƙara shige masa take yi idon ta a lumshe tana jin wani son sana shigar ta. Ta saka gantalar da bikini mai tsada a cikin pool. Kalisan na zaune kusa da AJ tana kallon sa har suka gama magana da Ammi sannan ya miƙa mata wayar. Ta amsa ta ƙare ma Ammi ta'aziyya, daga haka suka yi sallama.
Kalisa bata mayar masa da wayar ba, shi dai kallon ta kawai yake ganin ta shiga contact ɗinsa. Cikin 'yan sakanni ta rubuta sunan da ya save number ta da shi, don yana nan a ranta, sannan ta nuna masa. Ta ce, "Me ma'anar wannan?" Bai san sanda ya murmushi ba, ya ce, "Kamar ya?" Ta wani kalle sa ta ce, "Me wannan ka rubuta?" Rungumo ta yi Hassan nan yana murmushi, ya limshe idansa ya ce, "Me kika ga an rubuta?" Ta ce, "Kai zan tambaya ai." Ya kai bakinsa kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Slushy." Ta ce, "To me shi ɗin?" Ya ce, "Baki san slushy ba?" Ta ce, "Wanda na sani wani daskararren abin sha ne." A hankali ya ce, "Kamar haka na daskarar da soyayya a cikin zuciyata na tsawon watanni, my lady. You are my slushy." Kalisa ta daga manyan idanuwan da ta kalle shi, ta yi murmushi ta ce, "Tun yaushe kai saving ɗinsa a haka?" Cikin sanyi murya ya ce, "'Yan watannin da kika samu matata." Shiru ta bata sake cewa komai ba, ya buɗe wayarsa ya shiga wani private folder. Ya miƙa mata wayar. Amsa ta daga hotuna ne a wajen. Kalisa ta dinga kallon wani hoto tana tsaye a kicin a sabon apartment ɗinta kamar girki take yi. Tana sanye da wata riga mara nauyi, ta juya wa kyamarar baya, kuma hoton ya fito ras. Ta daga kai ta kalle sa da mamaki ta ce, "Garin yaya?" Ya shiru da fari yana kallon ta. Can yayi ƙasa da murya ya ce, "Girki kike ranar?" Ta ce, "Shi ne ka ɗauke ni hoto?" Yi murmushi ya ce, "Eh, na je bakin ƙofar kicin ɗin baki sani ba, shine na ɗauke ki." Ta yi murmushi ta ce, "Maybe saboda ƙanshin girkin ne ya saka ban sani ba, saboda ai kana zuwa waje nake sani saboda ƙamshin turarenka." Shafa gashin ta yi shi ma yana murmushi. Ya tafi hoto na gaba. Kalisa ta zaro ido tana kallon sa tana mamakin ya aka yi ɗauke ta hoton nan, saboda tana kallon kyamarar. Tun bata ce komai bai ɗora in yatsunsa biyu a lips ɗinta, alama kan ma ta ce komai. Haka ya dinga shiga hotunan ta, wanda duk bata sani yake yi mata su. Ga su kuma sun fito tara, kuma duk yawanci a apartment ɗinta ne. Sauran kuma cikin gidansu da ke Maryland. Tunani ta dinga yi sono da sono ma suke haɗuwa. Dare ya sami mata waɗannan hotunan masu uban yawa a wayarsa. Wasu tana kicin, wani falo, wani stairs. Kai har da wani tana compound ɗin gidansu, kamar direba take jira. A ɗakinta ne kawai bata gaya mata hoto ba, wanda saboda babu ta yadda za su haɗu a ɗaki, tunda baya shigan mata ɗakin. Kalisa ta sauke ɓoyayye ajiyar zuciya bayan ya gama nuna mata duk hotunanta. Ta kwantar da kanta a jikinsa ta limshe ido a hankali ta ce, "Amma bari in tambaye ka." Ya ɗora fuskarsa a gashin ta, murya can ƙasa ya ce, "Ina sauraron ki, my lady." Ta ce, "Gaya min. Yaya kake ji a lokacin da nake soyayya da ɗan uwanka har kuma na kusa aurensa?" Ya ji ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Har sai da ta ɗago kanta. Limshe ido ya ce, "Ban san me zan ce miki ba, Jidda. Ina jin bana son ma ne magana akai." "Me yasa? Kawai ki manta da wannan tambayan, my queen." Ta girgiza masa kai ta ce, "No, please ka gaya min." Ya buɗe idonsa a hankali ya ce, "Ba zan yi miki ƙarya ba. A wannan lokacin na saddakar na kuma rarrashi zuciyata. Sai nake ganin kamar sharrin shedan ne. Ta ya zan ji ina ci gaba da sanki bayan ga Jawad? Amma Jawad bai nuna yana sanki da wuri ba. Dan san da kuke tsohon apartment ɗinki, na tambaye shi ta ya zai da Rahadiya bayan ya saka mata rai, sannan ya zo yana kula wata. Ya rantse min babu abin da yake tsakaninku, kawai ki housemate ɗinsa ce. Bai taɓa sanin ki a wani gurin ba sai a wannan apartment ɗin. Kuma kawai yana kyautata miki ne, ba wani abu a ransa bayan wannan. Na kuma yadda da shi dan na san ba zai yi min ƙarya ba. Me bi wannan ne ya saka har zuciyata ta yaudare ni na fara san ki. Dan da tun asali na san akwai wani abu a tsakaninku da Jawad, zuciyata ba za ta fara san ki ba. Shi ya saka ma har na nuna masa yana yaudara Hadiya dan ji me zai ce game da ke. Sai da zuciyata ta kamu da sanki sannan ya nuna yana son ki shi ma. Kafin nan da kansa ya dinga gaya min yadda yake da kyau da nutsuwa, na dinga share sa. Ya taɓa bani labarin tsohon mijinki yadda ya dinga cin zarafinki. Kamar yana ƙoƙarin ƙulla wata alaƙa a tsakaninmu. Amma na ƙi bada fuska hakan dan bana son ya gano ni da wuri. Akwai san min text ma haɗa wani eatery, ashe tare da ke zai zo, yana so in ganki. Kalisa dai kallonsa kawai take babu ko kiftawa, AJ ya ce, "Still a wannan lokacin ne ƙoƙarin share abin da nake ji game da ke a zuciyata. Dan ni ban gane so ba ne da fari. Gaba ɗaya na rikice a lokacin. Har sai da kika zauna a ɗakina na wasu 'yan kwanaki, kika manta da ribbon ɗinki. Nakan kalli wannan ribbon ɗin kowace safiya a gaban mirror ɗina kafin in fara komai a wannan ranar." Matsayi ta ya ce, "Shine kika ɗauke ribbon ɗin ko?" Ta zaro ido tana dariya ta ce, "To ba nawa ba ne? Kawai ganin sa ne na ɗauka ai." Ya limshe ido, yana jin wani sabon santa na shiga ransa. Cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, "Jiya tambaye ni game da wannan ribbon ɗin. Na rasa me zan ce masa. Ba da zaɓi sai na wayance na nuna masa ban san komai game da shi ba. Amma kin san me, milady?" Girgiza masa kai tana kallon sa, cikin sanyin murya ya ce, "Har zuwa ƙarshe na ci gaba da ɓoye son da nake miki, Jidda. Ban taɓa nunawa ba saboda jiya ya riga ni nuna sanki. Na kuma goyi bayan jiya kafa da kafa wajen neman aurenki." Shiru ya na wasu ‘'yan mintuna.
Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa a hankali ta ce, "Ina jin ka." Murmushi ya ce, "Za mu ci gaba wani lokaci. Yanzu mu kwanta mu yi bacci." Yana faɗin hakan ya ɗauke ta sai saman gado. Kalisa da AJ kwana 8 suka yi a Zanzibar, wanda har abada ba za su taɓa manta da wa'annan kwanakin ba. Dan soyayya da sanyi da sanya zuciya babu wanda ba su gwada ma junansu ba, kamar za su haɗiye juna. Wani irin shakuwa ne ya shiga tsakaninsu a 'yan kwanakin nan, suka shagaltu da juna, komai tare suke yi. Ko da yaushe suna maƙale da juna, ko cikin dare ma suna maƙale da juna suke bacci. Ranar da za su bar Zanzibar kuma, tana zaune da sassafe tana kallon sa. Ina rufe mata box ɗinta bayan ya gama shirya mata kayanta. Dan suna isa Tanzania za su yi boarding flight zuwa Abuja. Duk a ranar. Ya miƙe yana kallon ta ganin yanayinta, ya ce, "Are you okay?" Ta sauke idonta a hankali ta ce, "Zan yi missing ɗin wannan gurin." Ya ɗan yi murmushi ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Yana kallon ta ya ce, "Ana kan processing miki Maldives visa ɗinki. Can za mu je tafiyan mu ta gaba insha Allah, my queen." Ta ɗan yi murmushi a hankali ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Tabbas insha Allah. Nan da 'yan watanni." Miƙewa ya ɗago ta ya ce, "Jirgin mu ƙarfe 9 ne, wife." Ta ɗau handbag ɗinta a sanyaye. A ranta tana ji har ta fara kewar Zanzibar da kyawun abubuwan da suke cikinta. Ta so a ce za su kasance a nan har abada. Nutsuwar zuciyar da suka samu a Zanzibar ba na wasa ba ne. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi sosai, mood ɗinta ya canja. Bayan da ta tuno da wannan masarautar nasu fa za su koma yanzu. Hannunsa ta kamo cikin sanyin murya ta ce, "Muna da sauran lokaci mai bida, don Allah ina son zan maka wata magana." Ya kalle ta ce, "Alright, my lady." Zauna ya akan kujera, ta zauna kusa da shi tana kallon sa, kamar yadda shi ma yake kallon ta babu ko kiftawa. Jawo ta yi jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Magana me zaki min, wife? Kina son wani abu ne?" Ta sauke idonta a hankali ta ce, "Don Allah kar mu koma gidan sarki. Wallahi ba na son zama gidan. Please mu zauna wani wajen nesa da masarautar. Kai min wannan don Allah, prince." Ya je ya shiru yana kallon ta, yana jin ina ma hakan zai yiwu. Don bata kai sa rashin son zama masarautar nan ba. Ta daga idonta jin yayi shiru, ya kamo hannunta a hankali ya ce, "Ni ma bana son zaman gidan nan, Jidda. Amma ba ni da zaɓi saboda mahaifina. Mai martaba bai son mu nisa da masarauta. Amma idan mun koma yanzu zan yi ƙoƙarin in yi magana da shi, ko zan yi sa'a in shawo kansa." Ta ce masa ta ce, "Please ka yi ƙoƙari." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Zan yi insha Allah." Bayan sun fita daga Lamarsan Beach Resort, Kalisa ta juya ta kalli resort ɗin karo na ƙarshe. Tabbas za ta missing ɗin wannan kyakkyawan lokacin da suka samu a gurin. Ba za ta taɓa mantawa da duk abubuwan da suka faru a gurin ba. Saboda kawo yanzu shine abu mafi daɗi da ya faru da rayuwarta. Har suka isa airport bata sani ba, don ta yi nisa a tunanin da take yi. Duk da kanta na kwance ne a saman kafaɗarsa. Suna zaune kamar za ta shiga jikinsa a cikin motar. Da mota yanzu bata san kuma menene abu na gaba da za ta je masarautar ta tarar ba. A haka suka shiga cikin airport ɗin yana riƙe da hannunta. Bayan magariba AJ ya parking daidai ƙofar gidan su Khalisat. Ba su jima da sauka Kano ba, ya karɓi mota a wajen direba ya kawo ta gida. Ta gaisa da su Umma. So sai Khalisat ta ji daɗin kawo ta gida da yi, don tana son amsan maganin nan wajen ne. Saboda har suka baro Zanzibar bai yi komai da ita ba, tunda ya ga da gaske ba za ta iya ɗauka ba. Amma kullum sai ta samu masa nutsuwa ta hanyoyi daban-daban. Khalisat na kallon sa a hankali ta ce, "Minti nawa zan yi a ciki?" Ya ɗan yi murmushi ya jinginar da kansa a jikin kujerar motar. Ya ce, "Za ki iya kwana, my lady, gobe da rana sai mu tafi Bauchi. Ko kina so ki kwana 2 a nan kafin mu koma Bauchi?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "A'a, yanda ka ce haka za a yi." Ya ce, "Alright, my lady, ki shiga. Bari in je masallaci in yi sallah tunda na yi alwala." Kalisa ta gyaɗa masa kai, sannan ta buɗe motar ta sauka. Ya bi ta da kallo har ta shiga cikin gidansu. Da sallama Kalisa ta shiga falon su, dan ta tarar da su Mama Shatu da Mama Zubaida da wata makociyarsa ana kallo a falon. Ga yara a zazzaune akan kafet. Yaran suka miƙe da gudu suna mata oyoyo. Duk ta rungume su sannan ta zauna akan kujera. Ta gaida su Mama Shatu da ke ta kallonta da makociyarsu. Daga haka ta miƙe ta ƙarasa ɗakin ummanta. Tunda ta shigo Umma da Anti Farida ke kallonta, tana murmushi ta ƙarasa har inda suke. Ta zauna a ƙasa, ta rufe fuskarta a kafar Umma. Ta ce, "Umma na." Sai kuma ta ɗago ta kalli Anti Farida. Hassan nan tana murmushi ta ce, "Anti?" Mamaki ya sa Umma sai kallonta take. Wai Kalisa ce ta shigo masa a natsi ba a guje ba. Anti Farida ita ma mamaki ne ya cika ta. Umma ta ce, "Ikon Allah. Daga ina haka, Kalisa?" Kalisa na murmushi ta ce, "Yau muka dawo, Umma." Gaishe su ta yi, duk suka amsa. Anti Farida ce, "Ki da shi ne?" Kalisa ta gyaɗa kai ta ce, "Ya shiga masallaci ne." Umma ina su Islam?" Umma ta ce, "Suna ɗakin ne." Kalisa ta miƙe ta ce, "Bari in je in gaishe ta." Suka bi ta da kallo har ta fita daga ɗakin. Umma ta kalli Anti Farida ta ce, "Ikon Allah." Kalisa na shiga ɗakin ne.
'Yan uwanta suka taso da gudu suka rungume ta cike da murnar ganinta. Kalisa ta ja kunnen Islam tana murmushi ta ce, "Shine kika ki zuwa Bauchi ko?" Dariya Islam ta ce, "Umma ce ta ce kan in bar ta ita kaɗai fa." Nene da take kallon Kalisa ta ce, "A'a, ƙarya take yi. Ina ruwan wata umma da ita tunda ba nono za ta bata ba." Kalisa na murmushi ta ƙarasa kusa da Nene ta zauna ta ce, "Ina yini Nene?" Nene ta ce, "Lafiya ƙalau Khalisat. Alhamdulillah, hankali ya samu. Har kun dawo daga tafiyar?" Kalisa ta wani kalle ta ce, "To da ba ni da hankali?" Nene ta ce, "Ado. Na ga nutsa kika shigo ne ai shi yasa. Ko da yake tun aboci ina ta mamakin nutsuwarki da muka je lokacin." Kalisa dai murmushi kawai take, Nene ta ce, "Ina Yarima?" Kalisa na wasa da gyalanta ta ce, "Yana masallaci." Nene ta ce, "Masha Allah. Wani ƙasa kuka je halan?" Ko da yake ni da kika yaudara za a tafi Amurka da ni, ashe ƙarya kika tsula min? Allah ya so ban gaya min kowa balle a gaban ta ba a yi min dariya, in ji kunya. Dariya Kalisa ta yi, ta ce, "To ya ce miki wata rana ba za a je da ke ba. Kin fiye a zarbabi ne." Nene ta ce, "To Allah ya kawo wannan lokacin dai." Kalisa ta ce, "Baba na falansa ne ne?" Nene ta ce, "A'a, sun kai kaya Lakwaja. Wani babban mutum ne da ya saba aiki da shi da daɗewa. Ya danka masa kaya ya taimaka ya kai masa Lakwaja, don kayan kuɗi ne ba kaɗan ba." Kalisa ta yi shiru sai kuma a hankali ta ce, "Amma ni ba na son baba ya ci gaba da wannan sana'ar fa ne." Nene ta ce, "To hauka ake yi Khalisat? Taimako kawai yi wannan saboda an yarda da shi aka ba sa kayan ya kai. Kuma yana matuƙar jin kunyan mutumin. Bai ma daɗe da dawowa ƙasar ba mutumin. Da yana nan da ƙilan ya tsaya ma al'asan da aka ɗaure sa. To ko sisi baban naki ma ya ƙi karɓa, a kyauta zai kai masa kayan. Mu kuma yanzu ai kuma alhamdulillah babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Ba mu rasa komai ba. Muna cikin wadata sosai wallahi kamar ba a rayuwar talauci ba. Allah ya ma Ahmad da mijinki albarka, dan duk su suka fito da mu daga ƙangin talauci. Sannan sarki ma ya taɓa ba mu Ali miliyan 10 ya ja jari. Duk fa ba daɗe ba Ali yake faɗa mana. Kin san sa da zurfin ciki." Kalisa ta sauke idonta a hankali ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi." Nene ta ce, "Amin. Ke kam kin kawo mana arziki gidan nan. Allah ya miki albarka Hauwa. Allah ya ba ku zaman lafiya da mijinki ya azurta ku da yara masu albarka." Cikin sanyi Kalisa ta ce, "Amin." Nene ta ce, "Kin san an kawo kuɗin auren ƴar uwarki Lamisa kuwa?" Kalisa ta buɗe ido ta ce, "Haba dai." Nene ta ce, "Wallahi kuwa in gaya miki. Yaron abokin babanku Salihu ne ya fito yana santa. Da na gani tsatse ne kuma ya samu karatu babu laifi. Na ce to a basa kawai. Nan da wata 6 biki, sunan yaron Kallamu." Kalisa ta ce, "Masha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu lokacin lafiya." Nene ta ce, "Amin. Sannan uwar Ahmad ta zo gidan nan yau kwana 3 in gaya miki." Kalisa ta ɗanyi shiru sai kuma ta ce, "Wani Ahmad kuma?" Nene ta ce, "Jewe kuke ce masa ko me? Ahmad ɗan albarka yaron kirki." Kalisa ta ɗan buɗe ido da mamaki ta ce, "Da gaske ne ne?" Nene ta gyara zama ta ce, "Wallahi in gaya miki. Ta zo hannan ta ba mu haƙuri gwanin ban tausayi, har da hawayenta. Har sai da ta saka ni kuka ni ma. Gaskiya matan nan mutum ce." Kalisa ta sauke idonta lokaci ɗaya jikinta yayi sanyi sosai. Sanda suke Tanzania so biyu AJ ya kira mami, kuma duk sai da ya ce ya bata waya. Nene ta ce, ta ce ta yi da na sanin abin da ta aikata mana, a yi haƙuri a yafe mata. Da yake kusan magariba aka kawo ta ƙatuwar mota, har Malam Ali sai da suka gaisa da shi, shi ma ta ba shi haƙuri baiwa Allah. A haka ake son mutum ya kuskure ya gane kuskurensa, ya nemi gafara tun a duniya. Lalle ta cika musulman ƙwarai. Kuma na san ba komai ba ne sharrin sheɗan ne abin da ta yi, da kuma zugan 'yan masarautar nan. Ko mata sarkin nan ma ta isa ta zuge ta, ta kai ta tabaro. Kalisa ta soke ajiyar zuciya, Nene ta ce, "Ga kuma wani abu da ake ta ɓoye miki. Duk da lokacin kin koma Amurka bayan auren ku da Yarima. Abdul da zuwan sa bi gidan nan yana gaishe mu in gaya miki. Mu dai a tsorace muke, umman ki ce kaɗai ke ba sa fuska. Ranar farko da ya zo ya ba 'yan biyu 50,000 saraba, zuwansa na ƙarshe ma haka. Kuɗaɗen na nan mun ajiye, babu ruwan mu wallahi. Amma kuma sai na ga kamar shirya Allah ce ta same sa, dan ya dawo wani nutsatse wallahi. To sai ma yake ban." Kalisa ta soke idan ta bata ce komai ba. Bayan wasu 'yan sakanni ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Nene ta ce, "Ina kuma zaki?" Kalisa ta ce, "Zan duba ko ya idar ne." Nene ta ce, "To, yi maza ki tafi gaskiya." Nene ta bi ta da kallo har ta fita. Sai kuma ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Ikon Allah. To, Allah mun gode maka da ka saita mana 'yan nan ta yi hankali, ta san ciwon kanta." Miƙewa ne na ta yi ta fita falo don ganin suwaye a falo. Ta kora su ta ce baƙo zai shigo. A falon ta tarar da Anti Farida ta kunna turaren wuta ta kunna AC. Bata dai ce musu mama bai da komai ba, dan yanzu magana ɗaya biyu sai su fashe da kuka wai ana musu gori ana hantarar su. Nene ta ce, "To ke Farida ba sai ki ce su fita daga falon ba, baƙo zai shigo a gaisa?"
Nene bata rufe baki ba, Mama Zubaida suka miƙe suka bar falon. Nene ta ce, "Dan ma dai sanyi ya fara shigowa. Ban ta haka ai da falon nan ya ɗime yanzu da warin mata. Haka kawai mu ji kunya tunda bakon kunya ne." Ita dai Anti Farida bata tanka wa Nene ba. Ta tafi ta ajiye kaskon turaren wutan a can wajen dining area. Khalisat na fita gate ta tarar da AJ tsaye jikin mota yana danna wayarsa. Ta karasa kusa da shi ta ce, "Yaushe ka fito daga masallacin?" Ya ce, "Yanzu yanzu nan." Ta ce, "Okay. Na zata ka daɗe da fitowa." Ya girgiza mata kai ya ce, "Ko ɗaya." Ta ce, "To ka shigo ku gaisa da 'yan gidan." A hankali ya ce, "Amma ba mu kawo musu komai ba, Jidda." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mu da muka dawo daga wata ƙasar?" Ya shiru bai ce komai ba. Ta ɗan unguwan da kallo ganin babu kowa, ta kama hannunsa suka shiga gida. Nene na zaune a falo tare da Anti Farida suna jiran shigowar AJ. Ga lemo da ruwa ta jiro masa daga ɗakinta, don har da fridge gare ta a ɗakin. Tun bai ƙaraso ya zauna a ƙasan kafet ba, Nene ta yi saurin cewa, "Dan Allah ka zauna akan kujera, kar ka ce za ka zauna a ƙasa, Yarima." Ya ɗan yi murmushi bai ɗago kansa ba yana ƙarasawa ciki. Kalisa da ɗan zaman da ta yi da AJ, ta lura yana da kunya inda ya kamata. Kuma ta san ba zai zauna akan kujerar ba saboda Nene. Hakan ya saka ta ɗaura dumar da Anti Farida ta ajiye a falon. Ta shimfiɗa masa ya zauna a kai sannan ya gaida Nene. Nene ta amsa da fara'a tana masa sannu da zuwa. Ya mai da dubansa kan Anti Farida suka gaisa ita ma da fara'arta. Ba ɗau lokaci ba Umma ta fito falon, ita ma suka gaisa da shi, ta juya ta koma. Su Islam da 'ya'yan kishiyar babata da suka fito su ma suka gaishe sa. Su Mama Zubaida ma duk suka leƙo suka gaisa. Kalisa dai sai kallonsa take yi, don gaba ɗaya a takure yake. Nene ta ce, "To ki kai sa falon Ali a zubo masa abinci." AJ ya ɗaga kai ya ce, "A'a kaka, mun ci abinci. Yanzu zan koma gida ne, sai gobe insha Allah zan zo." Nene ta ce, "To ko ruwa ba za ka sha ba, Yarima?" Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Nene ta ce, "To, Allah ya kai mu goben, Yarima. Allah ya huce gajiya." Sai kuma ta kalli Kalisa ta ce, "Ki ɗauko jakarki ku tafi ko?" Kalisa ta sauke idanta sai kuma ta miƙe ta tafi ɗakin Nene ta ɗauko handbag ɗinta. Sai da ta fara shiga ɗakin ummanta. Umma ta ce, "Za ku tafi, Khalisat?" Khalisat ta sauke ido ta ce, "Eh, sai gobe da safe insha Allah, Umma." Umma ta ce, "To, Allah Ubangiji ya kai mu. Amma abinci fa, ko za ki tafi muku da shi?" Khalisat ta girgiza kai ta ce, "A'a, akwai abinci a can, Umma." Umma ta ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Juyawa Khalisat ta fita daga ɗakin, ta koma falo ta tara har AJ ya fita. Tema ne da Anti Farida sallama. Ne yana cewa, "Maza ki tafi kin basa a waje." Kalisa ta leƙa ɗakin Mama Shatu. Ganin bata nan ta fita daga falon tana ɗaga ma Anti Farida hannu. Anti Farida dai sai ta kasa daina mamakin Khalisat. Khalisat na fita ƙofar gida ta tarar da AJ cikin mota har ya tada motar. Ta buɗe front seat ta shiga tana kallon sa. Yi kasa da murya ya ce, "But na ce aiki kwana fa, Jidda." Ta shiru tana kallon sa. Ya sauke idan sai ya ce, "Abin yayi wani iri mu koma tare a yanzu." Ta jingina da kujerar motar ta turo baki ta ce, "To bayan dan na yi min sallama sai a ga na koma?" Murmushi ya ce, "Na ga alama da yake baki jin kunya." A hankali ta ce, "To kunya me zan ji? Bayan an san mijina zan bi." Ya kasa daina murmushi yana kallanta ya ce, "To ke idan ba za ki ji kunya ba ni ai zan ji." Ta wani kalle sa ta ce, "To ba ka ce za mu dawo gobe ba?" Ya ce, "Insha Allah." Ta ce, "Idan muka dawo sai in kwana, tunda ka ce za mu yi kwana 2." Ya ce, "Okay, shikenan milady." Reverse ya suka bar unguwar, sannan ya ce, "Kaka ta ce mu baba ya tafi Lokoja da kaya ko?" Kalisa ta gyaɗa kai, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Amma da baba ya haƙura da driving haka, ya mai da hankali akan business ɗinsa. Ko ya kika ga?" Kalisa ta ce, "Ba aiki ya je ba. Kawai kaya ya kai wani mutum da suka saba. Amma ai baya driving yanzu. Kyauta ma ya kai masa kayan Lokoja." AJ ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, na gane. Amma dai duk da haka ya kamata a ce ya manta da wani batun tuƙi in dai ba a cikin ƙwaryar Kano ba." Kalisa dai ta shiru bata ce komai ba. Bayan shiru kusan mintuna 10 ta ɗaga kai ta kalle sa a hankali ta ce, "Me za ka ci? Na san ba lalle ka ci abinci a can gidan ba, shi yasa ban taho da shi ba." Murmushi ya ce, "Ke zan tambaya me zan siya miki, Milady?" Ta ce, "Hotel za mu je?" Ya ce, "A'a, gida za mu je." Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ban fiye zaman hotel a Kano ba, tunda akwai gida a nan. Duk da wani lokacin ina lodging a hotel ɗin, amma yanzu dai gida za mu je. Masu aiki ne kawai a gidan in ba wani al'amari za a yi a Kano ba." A hankali Kalisa ta ce, "Okay." A wani eatery ya tsaya ya siya mata abincin ya fito. Tana ganin leda ɗaya bayan ya shigo motar ta ce, "Tare za mu ci ko?" Ya ce, "A'a, ni tea zan sha." Bata ƙara cewa komai ba. Wajen ƙarfe 9 da 'yan mintuna suka iso gidan. Gida ne babba da ɗakuna da yawa. AJ ya parking a parking space. Yana ƙara amsa gaisuwar mai gadi da masu share-sharen gidan da ke gaishe su a compound. Tuni suka sauke akwatin da ke boot suka yi cikin gida da su. AJ na riƙe da ledar take away ɗin da ya yi maka Khalisat, ya nufi entrance ɗin shiga gidan.
Tana biye da shi a baya. Ya tura ƙofar falon ya shiga, Khalisat na biye da shi. Zaune gaje a falon yana danna wayarsa yana shan fruit ɗin da ke gabansa. Sau ɗaya je ya kalle sa ya ci gaba da shan fruit ɗinsa. Lokaci ɗaya na amsa sallamar AJ. AJ ya ƙarasa cikin falon ya zauna. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Good evening, J." J ya ce, "Evening, Junaid. Fatan kun dawo lafiya." AJ ya ce, "Alhamdulillah." J ya ce, "Masha Allah." Daga haka mai da hankalinsa kan abin da yake yi a wayarsa. Yana shan fruit ɗinsa. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 101.